الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. A darussan da suka gabata mun ɗauko matashiyar magana akan sabon littafin da za mu fara na tarbiyya, wanda muka ji muƙaddima a wancan lokaci. A insha Allah za mu shiga a farkon darasi, wato darasi na ɗaya, wanda za mu ji wato abin da yake a matashi na farko ko matashiya ta farko a ɓangaren tarbiyya. Wato za a fara tun daga uwaye har zakkuwa ɗiyansu. Za mu ji bayanan wanda suka shahi abin da zai taimaka mutum a wajen tarbiyyar ɗiyan shi, wato ya zamo tun daga shi uban ko ita uwa su taso su zama masu tarbiyya ta ƙwarai, masu hali na ƙwarai da ɗabi'u na gari da ɗiyansu su yi koyi da su. Yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana addu'a, wato ya yi ma wato mutane addu'a ta alheri har ta shahi ɗiyansu. Nan ya kawo mana kissa abin da ya faru a lokacin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya je garin wato Ɗa'if domin ya kira mutanen Ɗa'if ya musu wa'azi. Bayan garin Makka sun ƙi amsa da'awar shi, ya musu wa'azi sun ƙi karɓa, sai ya je garin Ɗa'if domin ya musu wa'azi. Ɗa'if tana nan kusa ga Makka, wato tana cikin yankunan Makka, wanda gari ne bai da nisa sosai. To don haka wato sai Annabi ya je musu wa'azi don su wato musulunta. Amma a wancan lokaci mutanen Ɗa'if sai ba su karɓi da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ba, sai suka cutar da shi, suka riƙa jifa shi da duwatsu, suka turo musu, wato suka turo mishi yaran gari da duwatsu suna jifa shi.